Jininsu. Me ya faru a cikin mabiya? Ranar Monday da aka yi muzahara a Kaduna, wani irin hauka ne da suka fito da ƙarfin suka dira kan masu muzahara, suka ɗauka sun iya murƙushewa. Amma a wannan ranar da suka yi aka yi wannan waƙa, saboda an yi abin da ba su taɓa tsammani ba, sun ɗauka kisan da suka yi da rusa gurare zai sa ya zama cewa mutane za su ji tsoro, ba za su iya motsawa ba. Da kuma irin matakan da suka ɗauka na ba da tsoro da tura da wasu saƙonni. Sun zaɓi su shiru, amma da aka yi wannan motsin ran Monday nan, sai da kowa ya ji wani a BBC yake rantsuwa, yake cewa ya rantse da Allah El-Zakzaky yana nan da ranshi. Ko? Saboda sun ga abin da ba su yi tsammani ba, suna neman su kwantar da zukatan 'yan uwa ne, zama cewa an yi musu shiru. Suka samar da wasu hanyoyi na gani wanda aka ya zama a cikin mu akwai wanda suke ganin cewa ya kamata a sassauta, ya kamata a yi likimo a ɗan sassauta a gani, saboda suna da ƙarfin da ba mu da shi. Wannan duk tunaninsu ne suka samar da shi. Duk wani ɗan uwa da sunan ɗan uwa da zaka ji yana irin wannan magana a lokacin nan, komi ƙanƙanta shi kuma komi girman shi, to ba tunanin shi ba ne a baya. Me ya faru ya zama tunanin shi? Sai ya zama cewa wannan irin maganganun daga wasu mutane sai affecting ɗin wasu daga cikinmu. Suna ganin ai shek wane ko kuma malam wane ko kuma Alhaji wane ko doctor wane ko professor wane yana ganin ya kamata a bi a hankali ne. Ta haka saboda girman shi to za a bi a hankali ɗin ne. To nan point ina son mu duba shi da kyau, akwai darasi da ya kamata mu ɗauka. Me yasa ya zama wasu daga cikin mu suka zama sun zama deceived da irin wannan abu kalamai ɗin na wasu mutane? Mu ne kullum ake mana gadir a ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya naɗa Ali alaihi salam a matsayin khalifan shi. Wasu kuma ba su ji ba. Mu ne kullum ake ce mana da wane da wane da wane su suka cutar da 'yar manzon Allah, muke tsine musu albarka. Da a ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ɗauka dukkanin girma sun ba manzon nan, to da wasu ba su hana su su ji Ali ba bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma an raba ne, an raba girman ne, ana ganin akwai wasu wanda su ma matsayinsu ya kai na manzon, har ma suna ganin kuskuren manzo sallallahu alaihi wasallam. Na in ka koma ka ɗauka tafsirin jagora sallallahu hafizahullah akan Abasa wa tawalla, za ka ga cewa sun fassara ta yadda take, kuma suna magana akan yadda wasu suka fassara ta, cewa wani abu ya faru, ko ya zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fansa fuska, sai aka zo da aka saukar da aya a ƙasar. Wani kuma yana ganin ba haka ya kamata ya farko, to na wancan sai ta zama shi ne daidai. Don haka saboda ana ganin girman mutane, ba ina kada wani ya je ya ce wai yaron na ya zo ya ce kada a ƙara ganin girman wani ba, ba haka ba ne. Jagora jagora ne, shi kaɗai Allah ya aiko a cikin mu. Duk wani da ka gan shi almajirin shi ne. Kowaye ne kake ganin shi a harkar nan, to ɗan ƙolan malam Zakzaky ne, almajirin shi. Don haka ya kamata ya zama masu mu muna da hankali. Kowaye ne ka gan shi tare da manzon Allah, ko ma wanda aka ce shi ne ya je suka shiga kogo, gizo-gizo ya yana kurciya ta yi wane ne da shi da wane, shi ma dai ɗan ƙolon manzon Allah ne. Amma da manzon ya ce a yi nan sai ya yi nan, kuma sai mutane da majority ma suka bi shi. Wannan shi ne matsalar da ta samar da abin da ya faru aka cutar da 'ya'yan manzon Allah, saboda mutane suna ganin girman wasu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Jagoran mu jagoran mu ne. Kuma duk wani abu da ya zo kuma mu dinga reading muna Malam Hafizullahi suna magana, suka ce suna magana ne da ba umarni suke ba mutane ba, ana so mutane su yi amfani da hankalinsu. Idan yanzu Allah subhanahu ta'ala ya wajabta mana kare addini, ya wajabta mana mu kare addini ko da da rayuwar mu ne. Da haka ma aka yi ma wanda suka ba da ransu saboda addini babban tanadi, aka ce kada ku kira su wanda suka mutu, wanda aka kashe su, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya. An wajabta mana mu kare addini ne, da haka aka yi ma wanda suka ba da ran saboda addini babban tanadi. Tambaya: a lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, wane ne alamin addini? Wane ne Imam Ali alaihi salam ya kwanta ya lulluɓe da bargon shi, alhali ya san in an zo za a zo kisa ne, ya zaɓi a kashe shi domin a bar wannan Manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin? To wane ne addini? A aikace Manzo sallallahu alaihi wasallam shine addini. Da haka idan za a kare addini, wa za a kare? Manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan masu kashe addini suna son su kawar da addini, wa suke son su kawar? Manzo Allah suke son su kawar. Sai Imam Ali ya yi wannan. Da haka a wannan zamanin namu Allah subhanahu wa ta'ala ya tada mai kira wanda yake kira mu zuwa ga addini. Kuma Allah bai zaɓi irina irinka da irin ubana da irin ubanka su zama su ne zai aiko ba, sai ya tada mujaddadi shi mai kira. Kuma shi ne Allah bai sa ya zama cewa ya wajabta yin bara'a da wilaya. Ya Allah subhanahu ta'ala ya wajabta, wajibi ne ga al'umma su yi bara'a ma zalunci ko, amma sai zama cewa bara'an nan da ni da irina da irin kai ba mu ne za mu yi ba, sai wani ya buga gangan tukunna muka ji zaƙinta, sai mu zo mu yi bara'a, mu tsaya a bayan shi, mu miƙa wilayar mu gare shi. To wane ne addinin? Wanda ya kira ku zuwa ga addini. Da haka ne ma za ga masu son kawar da addini, target ɗinsu shine wanda yake kira zuwa ga addini. Inda ba target ɗinsu sai Zakzaky hafizahullah ba ne a gyalle su, da ba su yi kisa ba, su yi abin da suka shiga a cikin gida suka nemo su. In dai kawai a zo a kashe mutane ne faka-faka da sun kashe mutum sama da 1000. Amma target ɗinsu Malam Zakzaky hafizahullah ne. To kuma me yasa malam ɗin ya zama musu matsala? Saboda yana kira zuwa a koma ma Allah, a kawar da zalunci, a tabbatar da adalci, kuma su azzalumai ne. Idan aka bari, suka bari ya ci gaba da da'awan nan, kuma aka amsa, aka yi abin da yake so ya auku ya auku, to ba zai yi favoring ɗinsu ba. Da haka yanzu idan ana yunƙurin a kashe, a kawar da addini a lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama cewa target ɗin manzon ne. To wane ne addini? Manzo sallallahu alaihi wasallam shine addini. Idan ya zama yanzu ana son a kawar da addini, sai zama target ɗin masu yunƙurin kawar da addini jagoran gwagwarmayar addini ne. To menene addini? Jagora ne addini. To menene zama wajibi wanda aka wajabta mana mu kare shi? Wannan jagoran. To ya anan ya kamata mu ɗauka darasi na cewa duk wata magana da za ta zo daga wurin jagora, to ba ta da tawili, ba ka da buƙatar kai mata wani kwaskwarima. Da Hausa suke magana, ka fahimce ta yadda ka fahimce ta kuma kai aiki. Kuma ba ka da buƙatar wani ya fassara maka, saboda shi ma mutum ne mai ƙwaƙwalwa irin taka. Da haka Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ƙwaƙwalwa domin mu tantance gaskiya da ƙarya, saboda ya zama hujja a kan mu ranar gobe kiyama. Wannan ya yi affecting ɗin al'amura da yawan gaske, wanda shi ne babban point ɗin da ya kamata mu duba, mu riƙa kai hankalinmu a kan shi, cewa wannan darasi ne mai girman gaske da ya kamata mu ɗauka kan cewa ya kamata ya zama muna da hankali, mu dinga duba abin da ya daidai da hankali. Ban ce maka akwai wanda suke ganin emotion ne, kuma emotion ko Imam Khomeini Qudisa sirruhu ya yi hani akan cewa mutum ya ɗauka emotion da sunan gwagwarmaya addini ya ce abin da zai zama ya yi affecting ɗin shi. Misali, ana da tsari, an tsara za a yi kaza, sai.
Kai ka zo ka saba wannan ma wannan tsarin. Da yawan mu, ina so kila a ƙarshe in ɗan ji hankalinmu akan wasu abubuwa da suke faruwa. Da yawan mu, in muka zo gurin taro ko gurin muzahara, sai muka ga wannan mutane da ake ce musu jami'an tsaro masu baƙaƙen kakin nan da bulu-bulu da wani kore-kore da wani waye ga suna, sai ka ga emotion ya ɗauka mutane sun fita daga abin da suke. Ɗazu wani ɗan uwa ya sa wani bidiyo na masu muzaharan Kudus a wani gari daga cikin ƙasashen Turai ɗin nan, sai dai comment a kai, sai yake nuna, sai wani yake magana cewa wannan ya sha bambam da abin da mu muke a nan. To mu a nan muna da masu emotion, wanda emotion take ɗiban su. Haka Allah, wasu a maganganun da suka yi na cewa bai kamata a yi kaza ba, bai kamata a yi kaza, suna ganin wani emotion wanda kuma a lokacin ya kamata a bari ne Allah subhanahu ta'ala shi zai control duk wani damage. Ai duk abin da aka yi, akwai abubuwan da suka fita control, kuma Allah ya kare abin shi. Akwai wani da hatta magana in aka yi sai su ga ba daidai ba ne. Akwai wata ran da muka je US Embassy a cikin muzaharar da ake na Abuja Struggle, sai wani ya zai sami ya ce wannan magana, wani dai ɗan jahiliya kawai ya fara samu na ya ce mu, "Where did you get this information in your person?" Ana maganganu ne akan kisa, cewa gwamnatin ƙasar nan su Buhari, Allah ya tsine mishi albarka, abinda suka yi a Zaria ba ra'ayin kansu ba ne, sa su aka yi. Da haka ya kamata al'umma su gane cewa a ƙasar nan fa kowa aka zaɓa, komi kare ƙuri'un shi, in ya hau wannan gurin to ba fa shi yake iko da kanshi ba, ba shi yake iko da kanshi ba. Mun gani kwanan nan a muzaharar Kudus, wani mutum daga ofisin shi aka fitar da wata takarda, wai aka yi wasu sauƙi burutu dai a ana ta zagaye-zagaye, ana ba jami'an tsaro umarni su afka masu muzaharar Kudus. Wannan mutum ya bani mamaki ni a kan kai, amma a yadda na san shi da irin abubuwan shi ya bani mamaki, amma a sani na concept ɗin ƙasar nan to bai bani mamaki ba, saboda na san shi ba komai ba ne illa wani kare da yake haushi ma mutanen shi domin ya samu kashi daga gurin ubangidan shi. Ba za ka yi tsammanin irin wannan abu daga irin wurin irin wannan mutumin ba, amma sai ga shi mafi ƙarfin soja a ƙasar nan, mafi elite, ana ce musu ne ake ce musu elite wing na Nigerian Army, wanda aikin su kare shugaban ƙasa ne kawai. Sai ga shi an fito da su, sun zo da amurta suka gita a gaban masu muzaharar Kudus. Ba abin da mutanen suke cewa illa "Freedom for Palestine", kuma ba abin da suka ɗauka illa tutoci da kalmomi da banner. Amma aka sa armour tank aka buɗe musu wuta, wanda in bullet harsashin da yake fita daga armour tank ɗin nan, in ya fita yana fashewa ne. Akwai wani ɗan uwa a cikin wanda aka harba da na je na gan shi, wani Ahmad, ɗan yankin Funtuwa ne. Harbi ɗaya ne, amma a jikin shi akwai harbi a nan, akwai harbi a nan, akwai a kafafun shi duka biyu, akwai a ƙauri, akwai ta wurin cinya nan. Duka in ka gani bullet ne mai zaman kanshi. Daga wannan mota yake fita, in ya harbo zai fashe ne kawai, in ya fito jikinka kawai. Kuma a haka ɗin akwai, za ka ga wasu ɗigo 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 a jikin shi, duk ciwo ne. Wannan abu da ake amfani da shi a wurin yaƙin ƙasa da ƙasa, soja da soja, shi ne waɗannan lalatattun tsinannun mutane suka zo suke amfani da shi akan mata da yara. To me yasa suke wannan abu? Ya kamata mu tambaye kanmu, ba wai mu tambaye su ba. Me yasa suke wannan abu? Saboda suna son su kawar da yunƙurin gwagwarmayar tabbatan addini ne a yankin. Kuma abin da ake duk duniya ke. Sun zauna suka ma kansu tsari. Kamar yadda suka yi tsari, da yake muna magana ne akan waƙen Zaria, sun zauna ne suka tsara yadda za su yi waƙen Zaria. Planning abu, an yi planning ne, is a pre-plan Me za su yi in kaza ya faru? Me za su yi idan aka yi attacking, in an kashe malam, me yan uwa za su? Suka yi reading din situation ɗin yan uwa, sai suka samar da ma'aikatansu. Wannan ku za ku dinga ba da tsaro, wannan ku za ku je gurin shakwa da malam wani wani. Ku je ku dinga nuna musu kuna tare da su. Wannan fa ko ba ko ka ko ka san wanda suke tsara kuma abin da suka ke za su duba. Akwai, an ce akwai wani da aka taba kawo shi domin ya ba shi expert ne a wurin yaƙi da 'yan gwagwarmaya. Sai aka kawo shi, ya za a yi da malam Zakzaky ta zauna da da'awar shi. Da ya zo, tambayar da ya fara shi ne cewa a movement din na akwai hierarchy? Is there hierarchy of leadership in the movement? Aka ce no. Sai ce to it will be very, very difficult for us to do this job. He was brought, he's an expert of fighting against resistance as and he was brought by the West to come and crush the Islamic movement. He is going to give them tactics. He's a psychologist. He reads an organization, even though we are not organization, and that is where they fell. He reads and he suggests and he make a decision for the government. An yi amfani da shi a wurare da dama. Za ka ga ire-iren su duka. In ka je Hezbollah, haka aka kai irin su, expert ne suke kaiwa. Sai su kalla gwagwarmaya da 'yan gwagwarmaya, to me za su, ta ina za su kullo musu su kawar da su, su kawar da su, ko ba su kawar da su ba, su dan ƙofar da su. Kuma za su yi lissafi ne, in aka yi kaza, misali an kashe sai Hassan Nasrallah, wa za su sa? Wannan ɗin nan ya kai Hassan Nasrallah zafi ko bai kai shi ba? Wani mataki za a iya ɗauka a kai shi? To irin haka shi da aka kawo shi sai ya tambaya ce suna da akwai hierarchy na leadership? Na san duk mun san hierarchy ai. Akwai shugabanci, wato akwai, misali a ce akwai leader, akwai secretary, akwai financial secretary, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wato in ko kwanan nan wani ya turo mana group, wani ya turo mishi yana tambayoyi cewa idan ba malam waye ne? To irin wannan tambayar da aka ce mishi babu, sai ya ce to wannan ba zai yi mishi ba, su nema wani da zai musu. Ban san ya ne suka kare ba. So irin wannan abubuwa ɗin duka darussa ne da ya kamata mu ɗauka a tafiyan wannan gwagwarmaya ɗin. Wani ya taɓa zuwa, wani ɗan jarida daga Germany ko mace ce da ake struggle, ta je ta tsaya a wani hotel ta nema mu zo ta yi interview da mu. Na san lokacin har muka insisting to ta zo gurin muzahara, ta ki. Ranar da ta ki zuwa aka yi waƙi'an Rufa'i Dodo. Ta muka ce ta zo gurin muzahara. A haka yan jarida suke mu ko za su zo gurin muzahara, ya ka ga muzahara sai su nemi wani su mishi tambayoyi ya amsa. Sai muka ce to ta zo gurin muzahara, ya ka ga muzahara sai ta yi tambaya, za mu ba ta wanda za ta yi magana shi. Ta ce a ita ga sunan da aka bata, da ni aka ce ta zo ta yi interview, kuma tana son mu zo hotel ne mu interview, ita ba za ta zo wurin muzahara. Muna zuwa ko aka zo aka yi wa kowa ya san waƙi'an Rufa'i Dodo, wanda ya tabbatar mana da cewa plan ne, ta san abin da za a yi, kuma an ce mata kar ta je wurin saboda za a kashe kowa ne. Da muka gama kuma muka je muka same ta. A cikin tambayoyinta akwai tambayar cewa yanzu to in ba malam waye ne shugaban? Muka ce to kun kashe shi ne? Ta yi dariya ta ce ai ta bata sani ba, ai ba haka isa lai, amma in ba shi wane ne? To duk irin wannan suna zuwa ne, su strategy ne na a zo a ji information sai a san ya za a yi da ku. Abubuwa ne da yawa da ya kamata a ce mun ɗauki darasi da su domin kauce ma irin abin da zai biyo baya, domin waƙi'a fa za fa a yi ta ne tun da ba a daina gwagwarmaya ba. Wannan kuma daga bakin su jagora, bakin su mai tsarki da wanda aka fara haɗuwa da su bayan an sun fito, suka ce to ita wanda suka ci jarabawa sun ci jarabawa sun sha, Wanda ba su ci ba su suke raye su ƙara ƙoƙari, wanda suka ji tsoro, to yanzu ga wani wata dama ta sake samuwa, su ƙara ƙaimi, domin shi tsoro nature ne, nature ne tsoro. Haka Allah, wanda ya dararam sai ya juya daga ina ne haka, in ya dake sai Allah ya bashi sauƙi. Dukkan mu, duk cikan mu da muke nan, ba wanda bai taɓa zuwa wani waƙa ya ji dararam ya juya ba. Sai ya juya haka ya ce daga ina ne ya ce ai waƙa ne, sai ya tuna ai shi yana son ya ba da rai. To suna zuwa da irin wannan strategy ɗin. Kuma a daidai lokacin da hatta a cikin mu da muka yi wanda suka yarda su fito ɗin, akwai wanda suke ganin kaza an zage. To ya kamata in kana ganin an zage ne ko kuma kai kana jin tsoro ne, sai kai wannan nature ne, wajibi ne dama duk ɗan adam shi mai jin tsoro ne. To sai zama cewa kai ɗan uwa yanzu ɗan gwagwarmaya, jagoran gwagwarmaya zai dinga kawo. Akwai wani labari da ya zo lokacin da wasu suka ziyarci su mana inda suke tsare a wurin DSS, har suka ce ba za a ba su su gana ba ko aka ce ma a ya fito ya ture su ya je magana da mutane. Wannan labarin da ya fito, labarin nan da ya fito ya ƙarfafi mutane da yawa a struggle, ya ƙarfafi mutane da yawa a struggle. Muka ji cewa to a cikin yanan nan lokacin da aka balle gate, sun kulle, suka ce, muka ce to ko shi kenan, kuma sai aka balle gate kuma aka shiga, kuma suka ji tsoro ko. Ranar da likitoci suka zo za su zo su ga su jagora a Kaduna, aka ce ba za su je Kaduna, sai dai a ɗauko su jagora a kawo su Abuja, wanda kuma a daidai lokacin sun tsaurara abin da suke ce mishi banditry, masu makasa, mahara, masu tare hanyar Kaduna. Kullum sai an tare, an kashe mutane, an ɗiba mutane, an shiga da su daji. A wannan situation ɗin suka ce za su taho da su su kawo su Abuja. Da yake jagora ne wayayye kuma ya fi su wayo, ya san me suka shirya za su, ya ce ba zai je ba. A nan yake ai su suka kawo shi, to a kawo likitocin su zo nan su gansu. Su kuma suka ce ba za su kai likitocin ba. Likitocin suna a lokacin baƙin nan da Turawa duka suna wurin kusa da Foreign Affairs, yan uwa kuma suna muzahara ta gaban National Assembly. Daga cikin su wani ya kira mu ya ce ba zan iya faɗa tun da abin ya faru ya wuce ko. Ya kira daga cikin baƙin ya ce, "Please, do you have anything that you can do to make these people change their decision?" Ce, "What is their decision?" Ce, "They decided not to take us to Kaduna. They wanted to bring Sheikh to Abuja, and the Sheikh says no. Now, the ball is in your court. What will you do to force them to allow us to go and see the Sheikh in Kaduna? Because I know you will also know that the Sheikh will never succumb to their intimidation. Now it's left for you to do something that will make them allow us to go and see the Sheikh in Kaduna. We really want to see him and he really needs medication." Yanzu an ce ba za a bar su su je su ga malam a Kaduna ba. Yan uwa kuma suna muzahara, suna kuma muzahara cewa a saki malami. To yanzu su ba za a bar su su je ba, su kuma ba su da wani abu da za su iya yi. Malam kuma sun ce ba za su yarda a ɗauko su a zo da su Abuja ba, sai dai a zo Kaduna. Jahiliya kuma ta ce ba za ta je Kaduna ba, in ba za su yarda a zo da su Abuja ba, a fasa. Kuma a lokacin ana buƙatar maganin. Shi ne wanda yake cewa da ‘yan uwa, ya ce, ku yanzu fate ɗin wannan abun yana hannunku. Me za ku yi da zai sa wannan azzaluman su bari mu tafi Kaduna mu ga malam? Wannan shi ne abin da ya faru. A lokacin wasu ba su san me yake faruwa a gaban muzahara. Sai muka gangara gaban gate, sai kuwa muka fara magana da su. Ya ce da shi shugaban 'yan sanda wurin ya ce, "What do you want?" Muka ce, "We want to see the Senate President and the Speaker, House of Representatives."
Ya ce, "What is it?" Na ce, "It's none of your business. Just we want to see them here now." Sai ya ce, sai wani da yake gefen shi, sai wani da yake gefen shi cikin yan yara yara yan sanda, wanda na san dai a cikin mu uku nan, da ni da Jamilu Bauchi da Adamu Ewaye, dukan mu da aikin yan sanda muke, wallahi sai dai mana gadi, wallahi sai dai mana gadi a gidan da muke fara. Amma sai mu da baki shi ya ce, "Who are you? Get out! Who are you that you want to see the Senate President? Are you stupid?" Raina ya ɓaci. Sai na ce, to Adamu ne yanzu gaskiya. Sai Adamu ce, ya za a yi? Na ce in ni zan ɗauka mataki, zan ɗauka mataki a matsayin ya ɓata mun rai, zan iya buge shi. Me za a yi? Sai Adamu ya ce mu balle gate mu je mu same su. Na ce fine. Jamilu, a balle gate, a balle gate. Aka fara jijjiga. Sai suka fara roƙo, da Allah ku bari mana, da Allah ku muka ce ai go and call them. Ƴan uwa suna ta jijjiga, ta balle, aka fara shiga. Kafin ka ce ne, da wani Senate President, da wani speaker, da wani wane ne wace tsiya, da wani shege, duk sun fita ta baya sun gudu. Sun fita sun gudu, ba wanda ya tsaya, guduwa sai ta baya, kofan baya aka buɗe musu. Ana ke cewa da mun sani da mun sa wasu mutum 100 su je sun tare kofan baya, kowa ma ya mutu, saboda addini ake son a kawar malam. To a lokacin nan abin da nake son in kawo shi ne, da yawan mutane suna ganin abin da aka yi ba daidai ba ne. Tambaya, da a ce za a bi na mutanen nan wanda suke ganin ba daidai ba ne a wannan za a yi? A lokacin nan kafin ka ce mai sun je suna ba da haƙuri, kuma aka ɗauka likitocin aka ba su haƙuri, aka ba wa jagora haƙuri, kuma aka kai su kuma suka gan shi. Me ya faru? Wanda suke gaban gurin suke making decision ne, sun yi making decision ne daidai da hankali, daidai da abin da suke ganin ya dace a yi. In ma wani zai mutu ne ya mutu, saboda mu ma an kashe mu. Ai da suka tashi mana ba ma akan mu suka tsaya ba, kan jagoran mu suke so su kashe. Don haka mun cancanci duk wani abu da za mu yi mu ma mu yi. Duk duniya dole a ɗaga mana ƙafa, saboda jagoran mu suke so su kashe. To wannan wani darasi ne da ya kamata a ce mun ɗauka a kan waƙi'a na ta Zaria. Saboda a lokacin da za a tsaya a ce sai an tambayi wane da wane da wane da wane kafin a ce me za a yi, da ba su je sun ga malam ba. Da ba su je sun ga malam ba. Wannan duka ina ganin darussa ne muke fitarwa wanda ya kamata ce mun ɗauka, saboda abin da zai biyo baya nan gaba ta yiwu ya fi abin da ya faru a baya. Ba fata nake mana ba, amma ita dama bishiyar addini to da jine nan tsarkakan jine nan shahidai take girma. Wannan kowa ya sani, ko ɗan jariri a cikin mu ya sani. Kuma wani abubuwan da suka faru a waƙi'an nan sun tabbatar ma ta su kansu jahiliya. A wannan waƙi'a Kudus akwai wani yaro ɗan shekara ƙasa da 10 da aka yana cikin yaran da aka kama, aka je aka tsare su. Da aka sake su, aka sako su shekaran jiya, mun je mun duba su, muka gan shi sun buga mai wani abu a hannun shi na kashin shi ya tsage, ɗaya kuma nan kan shi an fasa ya tsage an mishi ɗinki. Na ce to kai me kuka yi suka yi muku? Na ina su a wurin wajen suka riƙe ku? Ce a'a, a ina ne? A wurin yan sanda ne suka ajiye, ba su ba mu abinci, ba su ba mu ruwa, suna bari mu muna kallon ƴan uwanmu jinin su yana tsiyayewa suna cikawa. Yana magana kamar zai kuka. Shi wannan abun ya tayar shi da hankali. To me kai musu suka dake ka? Ya ce sun zo ne suna cewa wai gobe ko a ƙara, gobe ko a ƙara. Sai shi kuma wannan yaron ya ce a wallahi sai mun ƙara. Sai ce zai kashe shi. Sai ce ai babban burinmu shine a kashe mu. Baka ga muna yin aza ba wanda aka kashe, wanda suka bashi a nan jinin shi ya tsiyaye? Ai mun yi aza. Har suna cewa sun ga.
Cewa su wannan ƴan ƙananan yaran nan sun fi bala'i ma, wallahi yaran nan ba sa jin magana. Yara ƴan ƙanana ko wasu dole sai a kashe su. Yawwa, kaga kenan wannan yana tabbatar maka da cewa addinin nan zai tabbata. Ko ka ba da gudunmuwarka ko kar ka ba da gudunmuwarka, Allah ya yi alkawarin zai ba muminai nasara. Kuma akwai muminan, ko kai baka yadda akwai muminai ba, in ka kalli sai Zakzaky ka san in akwai abin da yake gaba da wannan kalmar shi ne. Allah ko ya alkawari zai ba shi nasara. Ko mu taimake shi ko kar mu taimake shi, in fact kada ma mu ce muna taimakon malam ne, abin da muke kanmu muke taimako. Saboda malam ya riga ya ma Allah abin da Allah ya sa shi ya yi. Allah ya halicce shi domin ya bauta mishi, kuma ya bauta mishi. Ya ake bautar Allah? Wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne ga wanda ya imani ya yi fada da zalunci, ya kuma yi kira zuwa ga tabbatar da adalci. In za ka shekara, menene ya bambanta iyalan gidan manzon Allah da sauran mutane? Me ya bambanta su? Akwai wanda ya kai su daraja? Akwai wanda yake shakka akan darajar su? Su ma sun san cewa su ne mafi kololuwan daraja, amma suka ba da ransu domin tabbatar da adalci. To wannan shi ne wajibi. Duk sallanka, duk azuminka, duk hajjinka, duk umaranka, idan ka mutu ba ka gwagwarmaya, wallahi sai Allah ya maka hukuncin da baka taɓa tsammani. Saboda shi ne cikamakon addini. Za a tambaye ka ya ka bar ya musulunci yake a lokacin da kake rayuwa. Ba a shari'a da Alƙur'ani, to me kai? Ai akwai suna da sojoji da 'yan sanda da mopol da guard brigade da kaza da kaza da kaza, mu kuma ba mu da bindiga. Uzuri na wurin Allah? To wajibi ne mutum ya tashi ya gwagwarmaya addini, kuma gwagwarmaya ba a yin ta sai tare da jagora. Jagoran nan kuma shi kaɗai ne rak. Bin shi ɗauka a haka shi ne zai sa a kauce daga samun guntayen ƙananan matsaloli. Abubuwa da yawa sun faru da ya kamata mu ɗauka darasi da suna. Ina fatan dai ban cika mu da surutu ba dai, da yake kowane session akwai comments, akwai masu comments wanda an ba da basako a wannan session ɗin, an ba da suna wanda za su yi comment ba ne, ko kowa ma yana iya comment. To ala halin dai abubuwa da yawa sun faru a waƙi'an Zaria wanda ya kamata mu ɗauka darasi. Kuma ko'ina a cikin ko'ina kuma ya faru. Hatta wanda suka yadda suka zo suka tare a Abuja akwai sabotage. Kuma dole ya kamata mutum ya sa hankali ne a ciki. Akwai masu cewa a kare jini, a kare jini. Wani lokaci an kai wannan magana sai a ce ana son tayar da fitina a cikin ba fitina ba ne, so muke mu gane don mu gyara. Jinin nan ya kai darajar jinin Imam Husaini ne? Akwai wanda a ƙasar nan jinin sai kai darajar jinin sai Zakzaky hafizahullah? Shin malam a lokacin da aka zo kenan su bai da ikon fita? Da ya ga dama ko ikon jinin shi ba za a zubar ba. Amma saboda addini shine a hannu a gurinsu, kuma addini ne yana buƙatar mutane su ba da shi. Kuma su masu kisa suna da buƙatar su fahimci cewa akwai Allah, kuma Malam Abdullah ya nuna musu cewa yana da Allah. Idan su masu hankali ne za su gane. To balantana mu kuma da muka yadda muka karɓa, muka yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Muhammadin nan dole ne, annabiyu aula bi kulli mu'minin min anfusihim. Idan akwai wani abu da zai jawo ka ji cewa ranka ya fi ƙarfin ka ba da shi domin kare addini, to wannan abun ka yi tir, ka yi alawade da shi. Abubuwa ga su na ɗaukar darasi. Duk wanda ya zo ya tare Abuja ya san abubuwa da yawa sun faru. Daga masu cewa dole a bi abin da suke so, in ba a yi ba ba za su yi kaza ba, duka sun faru. Haka wani strategy na yanke abinci, zan faɗa wannan. Ba za a ba da kawo abinci ba saboda yara ba sa jin magana, ba su jin maganar manya.
Musu cikas kawai malam. Alayi halin, addinin nan yana da buƙatar sadaukarwa. Sadaukarwar nan kuma strategy, kuma dole ya zama cewa muna da amfani da hankalinmu da iliminmu. Kada mu yarda mu zama crowd. Da yawan gaskiya abubuwa a muzaharorinmu na Kudus, wasu sun yi yunkurin mai da muzaharorin na crowd. In ka ɗauka muzaharar 'yan London ka ɗauke shi da namu, za ka ga akwai bambanci gaskiya a wasu wurare. Saboda emotion, ai ba fin mu hankali suke ba, su fi mu ilimi ba, mutane ne su ma mutane ne. Kwakwalwar ma da ta fi nasu aiki kawai, saboda kawai dai kawai mun zo muna shan rana, muna shan miyan kuka ba magi, an sa mana bakin talauci, ba ma iya samun abinci mu ci. Kuma mun ɗauka wannan talauci strategy ne aka yi don a sa mutane a cikin talauci don kar su yi gwagwarmaya addini. Gwargwadon iya rayuwanka, irin gwargwadon hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka. Wanda bai da ƙarfin zuwa Kano bai zo Kano ba, Allah ya sani cewa ya yi yadda zai ba zai iya zuwa Kano ba. Kuma killa yana da gudunmuwar da zai zo ba bai zo ya bada ita ba, to Allah ya sani zai mishi hukunci daidai gwargwadon situation ɗin shi. Ko ba haka bane? To daidai situation ɗin ka, ka ba addini gudunmuwa a yanayin marhalar da kake, kada ka tauye, don in ka tauye kanka ka tauye ma. Kuma mu dinga duba, mu duba junanmu mu gani. Abubuwa sun faru da dawa, kamar yadda zan so in karkare da maganar jagora Fizaula cewa wasu sun sadaukar da ransu, sun samu babbar rabo, sun shahada. Wannan su ne complete wanda suka ci jarabawa completely. Wasu kuma sun jajirce, an ji musu ciwo kuma suna nan a raye. Wasu ma ba a ji musu ciwo ba amma sun dake, su ma wannan nasu daban. Wasu kuma sun ji tsoro, tsoron nan kuma dama ɗan adam wa dole ne zai ji tsoro, suka yi likimo. To da wanda suka yi likimo, da wanda suka yi struggle, da wanda suka ji ciwo suka rayu, to har yanzu akwai dama a dawo a ci gaba da ba addini gudunmuwa, domin addinin nan yana buƙatar gudunmuwar mu da ni da kai da ke. Mu manta da abin da ya faru a baya, wallahi sai mu haɗa kanmu. Wallahi ɗan uwa, abin da yake tunkaro mu yanzu ba mu taɓa ganin irin wannan bala'i ba. Kuma ta yi killa lokaci ne yayi mu ji a zuciyarmu cewa lokaci ya yi. Akwai wani adadi na jini da bishiyar addini take bukata, killa lokaci ya yi. Inda har za a ce yanzu jahiliya ta kure da God Brigade za ta tafi. God Brigade, God Brigade. Yanzu order ɗin, bari in faɗe shi ku ji ku sani. Presidential order ce da Abuja da Kaduna da Zaria, in yan uwa suka fito soja ne zai tunkare su. Is a presidential order. Ba magana wani ɗan sanda. To me yasa suke wannan tunanin? Sun yi yan sandan suna gudu ne, sun ɗauka ko to yanzu an fi ƙarfin yan sanda ne. Sai ƙarfin ba namu ba ne, na Allah ne. Akwai wanda ya fi ƙarfin Allah? Ya turke ya fi ƙarfin Allah ne? Bai fi ƙarfin Allah ba. To mu da Allah, ƙarfin Allah muke takama. Kuma akan addinin mu ba Guard Brigade ba, ko sojojin Isra'ila za ku kawo, dama kun taɓa kawowa, mu a shirye muke, wallahi ba za mu taɓa barin Malam Zakzaky. Abin da suke so shine su ba mu tsoro, mu ce to ba ruwanmu da kai, tun da dama kai jiyo dai kake ganin wannan abin da zai yi ko, to mu gaskiya ba ruwa. Shi ne abin da suke. Wannan ba mafarki ba ne. Akalla dai, akalla yanzu sun gani a wurin ƙananan yara, aka ce mishi gobe za ka fito, ya ce wallahi za ka fito, ya ce za ka mutu ko ce to ai dama mu ma muna so mu mutu ne, so muke wallahi a kashe mu shiga aljanna saboda Falastinawa. Wani yaro ya ce an ce wai kuna jin baba, kuna jin magana a Zakzaky ba, ba ya yi bidiyo ba. Yana ya ce a sai ɗan ya ce mu ba shi ya ce mu fito ba, mu kuma ba ai duniya ne ko ina ma fito, mu ko mun fito ne saboda Falastina. Ƙarya kake da aka kashe ba kai. El-Zakzaky ya yi bidiyo ya ce wannan Kudus ɗin bana Ya kamata tafi na koyaushe. Na ga shi ne kuka biye da shi kuka fito ba, ai gashi nan shi yana gida, gashi abu za mu kashe ku. Yaro ce dama muna so mu mutu ne saboda El-Zakzaky. To sun fara gani kenan, sun fara gani kenan. Ya kamata su sani cewa wallahi ba za mu taɓa barin Malam Zakzaki ba. Wanda yake tunanin cewa za mu iya barin malam, to mafarki yake yi. Me wata illa ya sha giyan shi ne ya ci naman alade, ya kwanta ya bacci, sai ya mafarkin cewa Allah bari mu ba su tsoro da gafin su ban Malam Zakzaki. Ba za mu taɓa bari ba, kuma su ma sun sani. Ai wanda suke tare da yaran nan za su ba su report. Wato wani lokaci ko yan uwa, Allah subhanahu ta'ala yana ganin dama ne yayi wani abu, sai mu dinga ganin abun kamar ya wuce gona da iri. Tsakanin da Allah, ni kai na ƙwaƙwalwa na sai ta kusa buga a kudu suna ya ce wani irin abu kenan, yara a zo a ajiye mutum da harbi, jini na zuba har ya tsiyaye, har jinin shi ya tsiyaye ya mutu saboda tsabar zalunci. Na ce to wannan mutanen sun shirya ba za su yi mana haukan ƙarshe ne, kuma ga dukkanin alamun mu ba mu shirya ba. Da Allah an shirya ba, ga dukkanin alamun mu shirya. To mun shirya, shi kenan. Insha Allah mun shirya, ji sista. To abin da suke so su yi shine su ba mu tsoro, kuma abin da suka yi a nan ya yi kama da ba da tsoro. Akwai abin da suka yi a waƙen 22nd July a Secretariat. Suna ganin sun kama matasa kusan sama da 50, sun aje su a gidan yari. Yawwa, nan ma point ne da ya kamata mu ɗauka darasi. Bari ba ku labari, wasu sun sani. Lokacin da aka yi waƙen 22nd July, suka yi abin da suka yi, suka ce ma yanzu sun haramta, sun yi banning ɗin Islamic Movement, abin da suka kira IMN. Ni ina gida ina kwance, da safe sai Daily Trust, wani ya kira ni ya ce shine wane daga Daily Trust. Allah kai ne wane? Na ce, ya ce muna son mu ɗan yi magana kai, za mu yi rahoton ɗin ka. Na ce me na yi, me ya faru? Ya ce a ai abin da ya ke faruwa ne da, okay, Islamic Movement, cewa an haramta harka. Yanzu an sa yanzu duk wanda ya fito za a buɗe mishi wuta da soja da yansa. Shi ne ma'ana a ce kai terrorist ne. Yanzu an yi declare ɗinka terrorist, za a harbe ku ne. Sai na yi dariya, na ce ba ai wannan hauka ne, amma muna son mu mutu ne ko baka lura ba? Ya ce a yanzu yana so yanzu zai interview ke sai yana so ne mu ba da amsa ma gwamnati ga abin da gwamnati Garba Shehu ya rubuto musu cewa yanzu an yi declare the Islamic Movement terrorist organization, kuma in muka fito za a harbe mu. Sannan abu na biyu kuma an ba aiki na 'yan sanda ya ba da umarnin cewa duk ƙasar nan, duk inda wata center ta 'yan uwa suke, a je a ruguza, kuma duk wani mai faɗa a je a harka, duk wani shugaba, wani any leader, haka suka yi amfani a je a kama shi. Na ce ba mu da leaders, a leader ɗaya muke da shi kuma suna da haka ya kamata su haƙura ka kasu ba kansu wala. Duk wanda muke ganin sun sa wani ba fa leaders ba ne, representative ɗinmu ne, malamanmu ne, suna koya mana karatu, suna mana wa'azi. Amma leader, abinda ake nufi da leader a wurinmu shine shugaba, kuma yana gidan yari, yana so sun riga sun kama shi. Sai dai ni suna son su ji su kama representative. Sai ya ce to shi bai son wannan maganganun ya shi representative. Na ce ai ina son ka rubuta ne saboda su sani. In fact haka dai muka yi da Daily Trust suka na ba su amsa. Na ce to yanzu in an ce an haramta mu, it means ba za mu yi sallar jam'i ba, ba za mu je National Mosque ba. Kamar misali ne na kan je National Mosque in je sallar juma'a, yanzu ba zan in ana procession na maulid ba za mu je ba, duka dan an haramta mu. Ba za mu yi sallar jam'i ba, ba za mu yi maulidi ba, ba za mu yi Ashura ba, duka an haramta mu. Sai na ce to wa ya ce ma gwamnati tana da ikon ta haramta addini? Da za a ce a aje a bi centers ɗinmu da suke Sokoto, Kano, sun ma yi mention wasu Sokoto, Kano, Bauchi, a ba su ci Bauchi ba, Jos, a wanda dai karanto za a bi, za a rubuta su, kuma za a kama shugabanni. Na ce mishi to shi kenan, to yanzu wannan wuraren sallah muke yi, kuma muna zaman makokin Ashura, kuma muna maulidi.
To waye ba gwamnati, a wane constitution, wace doka ta ba gwamnati dama ta haramta wannan abu? Yanzu ni Abdullahi ba zan je masallaci in yi sallar Juma'a a jam'i ba? Ya sai ya rubuta, sai mutane ku su a Twitter suka dira kan Garba Shehu, suka dinga zagin gwamnati. Gwamnati ta ji jiki, sai Garba Shehu ya dawo, sai da suka yi reversing wannan magana cewa ai street activities in Islamic movement ne aka hana, ba wai ba ce za a je center su a rusa ba, ba ce za a kashe su ba, ce kar su yi maulidi ba, ba ce kar su yi Ashura ba, amma dai in suka fito kan titi da su da wanda ya taimaka musu za a kashe su, za a yi treating su as terrorists. Haka dai muka yi ta yi da Garba Shehu ya rubuta in faɗa, ƙarshe dai har sai da abin da suka yi cewa muna sa gwamnati tana reversing decision, da haka ya kamata a ɗauka mataki na cewa yanzu kawai kisa kawai za a yi. To sai ya zama cewa ta kai ga dole aka ɗauka matakin cewa 'yan uwa da a rage yawan sistoci da wasu 'yan ya zama kawai a samu zunzurutun matasa ne, saboda wallahi ba za su iya yin sati ɗaya suna harbin a garin nan a lokacin da kuma Shahid Sheikh Qasim ya faɗa wannan magana da aka harbe su ranar Talata ko I think Talata, ranar Laraba an tashi daga muzahara suka buɗe wuta aka samu shahidai. Ya kira mai waya da Malam Kasim, sai yake cewa me ya faru? Na ce ai gashi gashi. Ce to ce to lalle abin nasu da gaske kenan. Sai ce amma ka san me yake? Ya ce wallahi rantsuwa ke a take ba za su iya yin sati suna wannan abu ba, ba za su iya yin sati suna wannan abin da yan uwa ba a take a gani. Akwai wani a Lagos ana ce mishi Comrade Innocent, ya hau jirgi ya zo Abuja, ya yi taron manema labarai, ya ce Islamic Movement is not a terrorist organization. In fact, Islamic Movement is not an organization, it's a religious body movement. And you can't ban it. Who are you to ban Islamic Movement? Innocent da ya gama, kowa ko yanzu ka je YouTube ka duba ka ce Islamic Movement, wani abu da za ka ga a Root TV sun sa a YouTube ɗinsu. To, Comrade Innocent kenan, shi ba musulmi ba ne. Kuma da ya gama taron manema labarai shi ya ce harka Islamiyya ba ma, in fact, it's not even an organization. You can't even try banning it. It's a religious body and you can't ban religion. You can't stop them from going for congregational prayer. Duk ya jero wani abu. Sannan ni ya buga mun waya yake cewa a ƙasan nan babu wasu mutane wanda za su iya ceton al'umman nan. Babu wasu mutane da za su iya kwato na al'ummar daga zalunci da alama ta nuna sai almajiran sai Zakzaky. Ya ce saboda mene? Saboda su sun iya ba da rai fi sabili, saboda su kare abin da suke yi. Ya ce to yana ba da shawara, wannan abin da suke son su sun tsoro suke bayarwa da kisa da kuma batun cewa sun yi banning. Tunda a harkar nan akwai matasa, kuma matasan nan sun shirya za su ba da rai. To shi shawarar shi shine kar ku karaya, ku ci gaba da kururuwa, matasan nan su fito a kashe su, in dai akan Malam Zakzaky ne. Su fito a kashe su, wallahi ba za a iya kashe su dukansu ba. Kuma tunda sun shirya za su ba da rai ne, kuma sun yarda da imani, shi ba musulmi ba ne, bai san me ya hujjar su na cewa za sun yarda a kashe su ba, amma tunda sun yarda a kashe su, to wannan kisa ɗin shi kaɗai zai iya ƙwato Malam Zakzaky a hannun wannan mutane. Idan kuka ji tsoro za su kashe shi. Wannan abin da Innocent ya ce, ina ga Disamba a Abuja wanda aka yi America. Ya ce in dai har za su iya ba da rai, to su zo su ba da rai. Wannan ba da rai shi kaɗai zai kwato Malam Zakzaky, kuma wanzuwan shi a cikin al'ummar nan shi ne kaɗai abin da zai cece mu a nuna a samu mutane. To wannan ba musulmi ba ne shi, ba musulmi ba ne shi yake ganin haka, ina ga kai? Yanzu a nan point ɗin da na kawo ɗazu na batun cewa da a ce sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun ɗauka cewa babu wani shugaba sai manzon ba, wato ba wani wanda shi ma yana da wani iko a cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali manzon nan yana raye, ba wani shugaba sai manzon nan, to da ba su bijire ma wasicin da manzon sallallahu alaihi wasallam. Da lokacin da aka ce a bi Ali, sun suka ce ba za a bi Ali ba, suka shiga gaba, to da mutane ba su bi su ba. Da a ce mutane sun ɗauka cewa manzo sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne shugabansu a lokacin nan, kuma shugaba ya ce a yi nan, sai wani babba ya zo ya ce a yi nan, to da ba su ɗauka babban nan shi ma shugaba ba ne, da ba su bijire ma wasicin manzo sallallahu alaihi wasallam. A wani situation ɗin mu bayan waƙa, da mun ɗauka cewa don wallahi tallahi akwai wanda suke ganin abin da ake ba daidai ba ne. A cikin normal common brothers suna ganin ba daidai ba ne. Na san lokacin da aka yi da Rufai da ya shahada, da za a yi gana da shi, aka ce su jagora da za su ma family su tafiya. Sai za mu iya faɗa wannan tun da abin ya wuce kuma muna son mu ɗauka darasi. Na san mun roƙa su umma, muka ce da Allah inda zai yi in su abba suka yi ta'aziyya ma iyayen Shahid Rufai Dodo, da zai yi mu a ɗan samu wani record na ta'aziyyar, sai mu zo mu yaɗa shi a cikin uwa, saboda da gaske wasu yan uwa fa an ce musu abin da ake fa ya saba ma fikiran harka su. To aƙalla in suka ji cewa jagora ya ce wane shahidi ne, Allah ya karɓi shahadar shi, Allah ya ba ku haƙuri, aƙalla dai kila ba zai wuce irin maganganun da za su yi ba kenan. Aƙalla in suka ji muryar jagora yana ce ma iyalan shahidin da ana ganin cewa ya je ya rashin hankali ne ma aka kashe shi, sai aka ji jagora yana ma iyayen shi ta'aziyya cewa Allah ya ba su haƙuri, Allah ya karɓi shahadar shi da sauransu da sauransu, aƙalla mutane za su iya dawo cikin hankali su gane cewa wannan abin da ake yi bai saba wa fikirar jagora ba. To yanzu idan Kirista Bayarabe daga Lagos, Kirista ne shi. Kaga in misali mutum da arewa, ai muna da su Pastor Yohana Buru, muna da su Pastor Methuselah Indoma, tunda shi Indoma har gurin taron mu shawara ya zo a Suleja ya ce ya tsire mana ma ya zage zage ko na gwada suke wurin, ya ce an ɗauka hotunan shaidai ana zagaya da su, sai ya ce wallahi ƴan uwa su suke ci gaba da riƙe malam. Ya ce yawan da muke da shi, da 50% za su fito kan titin Abuja, da ba za a ga hanyar wucewa. Da dole mutanen nan ko dai su saki malam ko su gudu su bar mana ƙasar nan, mu sanya za mu yi da ita. Wannan magana da pastor yake nan. Ya ce kuma a addinin su na Kiristanci akwai shahada, martyrdom. Ya ce kuma wannan duk da suka ba da ransu aka kashe saboda malam, wallahi shahidai ne, kuma suna nan da ransu. Ya ce in fact yanzu da muke tuna da su, ruhin su yana nan yana zaga yana kallon mu, yana cewa wane Allah ya tsine mishi albarka, wane Allah ya tsine mishi albarka, wane shege ne, wannan matsiyaci ne, wannan ɗan kaza ne, saboda wane da wane ɗin nan ba su yi abin da ya dace ba. Ya ce kuma abin da ya dace shi ne kawai mu fita mu je su kashe mu, za su kashe mu, ko a sako mana jagoran mu ko a kashe mu. Idan pasto zai ga wannan, ai ya kamata mu ɗauka darasi daga maganganun shi. Sai mu ga wani muna tare da shi, shi kuma sai ya ga cewa ai abin da ake ba daidai ba ne, ya saba ma fikiran harka. To menene fikiran harka ɗin nan? Menene fikiran harka? Mun taɓa wannan tambaya a Suleja, ana wata seminar na wakilan yan uwa ce da wakilan yan uwa da wakilan ɓangaren lokacin ana struggle, ana ta samun wannan matsalolin. Muka zo muka yi tambaya, muka ce dan Allah menene fikiran harka? Da Allah wa samu ne ba da amsa, menene ake nufi da fikiran harka? Saboda mu dai ga abin da yake faruwa, kuma wasu da yawa suna ganin ba daidai ba. So ala halin dai akalla na cika mana surutu, amma dai na ɗan kakkawo mana wasu abubuwa wanda ya kamata mu ɗaukar darasi a kansu, kama daga ganin cewa mu mun isa, za mu iya yin kaza, za mu iya kare addini da ƙarfin da muke ci. To ya kamata wannan mu ɗauka cewa Allah ne yake yi.
Allah shi ne yake abin da ya ga dama. Da Allah bai ga dama ba, da har yanzu muna nan muna ta fama da wannan abu. Amma Allah ne ya ga dama. Yes, an yi amfani da mu da mutane da suka fito suka ba da ransu, da wanda suka ƙi jin tsoro, aka harba bindiga, suka tsallaka gawa suka je. Wani ɗan sanda ya ce abin a mitin ɗinsu sun ce abin da ya fi ba su tsoro shi ne za a harbi mutum, sai ka ga wani yaro ɗan ƙarami ya tsallaka gawa yana zuwa wurin bindiga. To wannan ba ƙaramin tashi hankali ba ne. To Allah ne ya ga dama ya amfani da zukatan masu tsallaka gawan nan su je a harbe su, ba iyawan mu ba ne. Allah ba jahiliya da suke ganin cewa za su iya kashe jagora, Allah ya bar su suka yi abin da suka yi, suka zo ga shi nan ga su nan suka yi abin da suka yi, Allah ya raya abin shi. Darasi ne cewa Allah shi kaɗai yake ɗaukan rai. Mu kuma darasi ne a wurin muna ganin cewa mu yanzu ba wanda wallahi lokacin nan ni dai a ce mun wai za a iya wani abu, za ce ƙarya ne a ba Allah duk ina mutu. Lokacin da aka ce gashi na ana waƙe an kewaye sai muna zuwa a hanya da wasu shaidai dukkan sun yi shahada. Muna zuwa a hanya sai ana ta ba da labari, mun san labarin an zo kure ko aka ce ai yanzu sojoji sun zagaye Husainiya, kuma Harisawa sun zo daga Kaduna da Kano da Katsina, su kuma sun zagaye sojojin nan sun musu zobe. To ga gangan gangan sai mu ga yadda za su muna ta jin daɗi a wata, ashe labarin kan zo kurege ne malam. To muna jin cewa muna da ƙarfi. Waƙen Zaria ya kamata mu ɗauka darasi cewa ba fa ƙarfin mu ba ne. Wallahi ba mu muka iya kare malam ba a Zaria, mun dai ba da rai, mutane sun ba da rai, kuma an kashe su, kuma an cimma malam ɗin. Da ƙarfin mu ne da ba yanzu ba wannan labarin ake ba, ƙarfin Allah. Sannan abubuwan da suka faru a baya wanda wasu suke ganin bai kamata a je a ba da rai ba, ya kamata yanzu a ɗauko wasu strategies, a ɗauka strategies na yin rubuce-rubuce da yin wa'azozi na nuna ma al'umma irin zaluncin da aka yi. Yes, is part of it, amma ba da rai ɗin nan a lokacin is one of the very important point da ake buƙata. To da a nan ya kamata mu ɗauka darasi, mu ji cewa a tafiyan gwagwarmayar tabbatar addini, to jagora guda ɗaya ake yi. Duk wani abu da aka kawo, kowaye ne in ya kawo shi ya saba. Mahaifiyarmu da yake suna da alaƙa da batun gwagwarmayar Shehu, kuma tsohuwa ce, ta san abubuwa, tana yin waƙa, za ga tana masai da zara waƙa, ta kan yi waƙa in ana maulidi, sai ta ce ku zo mai waƙa, sai kaga tana mai tan mata dariya, muna cewa wannan ai abin yan da ne. To tana da wannan batun irin ya kamata a mutu ne kawai. To za ka ga in aka kawo abu don akwai magana ta mun cikin dare, ina zama da saboda ba ta lafiya, sai ta ce wai Abdullahi, wa labarin malamin ni kuma ina son ta yi bacci, ce wani malam da Allah ya bacci ma, ta sha magani, ya kamata ya bacci. Sai ta tashi zaune, akwai hoton su sai ta da aka tun da aka yi suke sha da aka sa a ɗakin, in ta kalla sai ta yi tsinuwa da sauransu. Aka ce wani ya ce a kira ta abubuwan ta tsine musu tana samun lada. To sai ta za ta tashi sai ta yi wannan, sai ta ci kunya ake ciki da malamai, ce wallahi ba mu sani ba, kuma muna yin abu ku ba ko na ci a ko muna yi ko mu za yanzu da kaga na zo garin mu fa, na zo mu zara, ina sa ya fara in kika ga na zo, to na ba zo mu zara ne aka yi ko na je dan nemi kuɗi na samu in dawo. Ta ce ai abin da ya kamata ku yi, in gaya maka, ku sa wuta, wuta, ku ɗauka tayoyi ku sa wuta, wallahi za su fito da shi. To kaga wannan tunanin ta ne a lokacin. Mu kuma a lokacin muna ganin akwai abin da ya kamata mu yi, ba marhalar sa wuta ba. Amma tunanin ta ne ta kila da tana da kafa da hannu, tana da ƙarfi, kila da za ta je ta sa wuta. Sai a bata da tunanin ta, zuwa za a ce mata a'a, ai wannan ba koyon harka ba ne, ba kaza ba kaza ba ne, ko ba haka ba ne? Abin da ya kamata a ce, amma sai a ƙyale ta ta ci gaba da tunaninta. To haka ya kamata ya zama Muke gani daidai. Har gobe ba mu iya kure manejin jagoran ba, ba kuma za mu iya kure ba. Wala duk inda kake tunani, mu ni a Abuja an yi abubuwa da dama wanda sai ga kila ma jagora zai ce lokacin da aka balle gate, ai da aka zo mun yi magana da wani TV suka yi Hausa, suka ce ku ba ku ganin kun taka doka? Sai na ce a to doka ma ai kowa ma yana taka, mun taka ɗin, shugaban ƙasa ya taka, shugaban sojoji ya taka, sai kowa ya taka, mu ma mun taka, don mun taka sai ne. Sai jagora ya ce ai ba ku taka doka ba, abin da kuka yi abin da ya kamata ku yi ne. Ai National Assembly ba gidan 'yan ƙasa, ku ba 'yan ƙasa ba ne? Gidan ku ne. Yanzu in ka tafi ka bar gidan ka, sai ka dawo sai ƙofa ta ki buɗe, me za ka yi? Za ka buɗe a buɗe ta ko a shiga. So to kaga duk inda kake tunanin mukawama, wallahi Malam Zakzaky Hafizahullah ya wuce wannan. Yana tafiya da mu ne daidai irin tunanin. In muka ce ba zai yi ba, sai ya ƙyale mu, saboda mu ne muka ga ganin ba zai yi ba. Amma in muka ci gaba da haka, mu abin nan zai cuta addinin nan, za a ci gaba da cutarwa mu, kuma zai zama duk abin da ya faru a baya ba mu ɗauko wani darasi ba, ba mu ɗauka darasin waye shugaba ba, suwa suka saba ma shugabanci, suka sa al'ummar nan a halin da take ciki har zuwa yau, har a kashe jikan manzon Allah. Wani ya ce so what? Abinda mutanen baya suka yi na ba wasu girma shi ya dawo. Kada cika mu da surutu da yake.
لبيك يا الزكزاكي، لبيك يا الزكزاكي.
Jagora ɗaya ne kuma sai
Zan so in karkare a nan cewa da maganar da jagora Hafizahullah suka yi cewa mutane da wanda suka ja baya, wanda suka ji tsoro, da wanda suka dake, da wanda suka ji ciwo suka rayu, to yanzu wata dama ce aka sake ba na sake ba da ƙura manejin mu gurin ba gwagwarmayar nan ta gudunmuwa. Ya kamata mu ɗauka darasi. Da yawan mutane da aka yi waƙe a Abacha an yi caji caji da su, amma lokacin da wannan abu ya biyo baya, wasu ba ka gansu, wani bai da lafiya ne, wani ba zai iya ba ne, wani kuma shi ma dai. To ya kamata mu tsaya a matsayin mu, mu ci gaba da neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, mu tausaya ma junanmu, mu haɗa kanmu. Mutanen na har gobe ba ƙyale mu suka yi ba, ba ƙyale. Mun ga abin da suka yi a Kudus, Guard Brigade suka fito da shi. Insha Allahu azim, nan da 'yan kwanaki sai sun gane cewa mun fi ƙarfin Guard Brigade da ƙarfin Allah. Yanzu ai sun gane cewa wai 'yan uwa sun fi ƙarfin 'yan sanda ne. Da aka sai aka ce Guard Brigade ya fito da tankan yaƙi. Wallahi ranar Kudus da ba dan tankan nan ba, da sai ko dai a kama su da ko su gudu. Sun san da wani abu, sun sani. Insha Allah azim za su gane haka da sannu, za su fahimci cewa 'yan gwagwarmaya burinsu shine su ba da ransu, kuma ba su damu da ko za a yi fata-fata da naman jikin su ba. Sai ya san Nasarallah an jefa bom ne, bon carbon ya tada inda yake ciki, da kai aka samu gawar shi. Har yanzu akwai shahidan Falastinawa da ba san inda suke ba. Idan jariri na ko da ke mu ma nan mun gani, na ba da labari ko muna kallon Press TV lokacin Tufan al-Aqsa da Batula sai karamar yarinya a gidan ta da surutu, sai muna kallo an a Press TV da ni da ta falo, an harba bom a wani gida ya duro kan mutane. Sai aka zo ana fitowa da family ɗin da suka ji ciwo. Sai wata ƙaramar yarinya, wani ɗan jariri, jariri ne irin ba zai wuce watanni ba, bai kai wata 10 ba, yana cikin robo, cikin burabuzai, ana ta ƙoƙarin ciro shi. Ina ta kallon shi, ina kallon action ɗin Batula, tana haka, sai ana ciro sai ta yi dariya. Na ce mai faru? Ta ce bai mutu ba, wallahi bai mutu ba, ya rayu. Ce kin ji daɗi? Ta ce eh. To sai aka zo aka yi interview wata yarinya ɗan babba a wurin, aka ce mata yanzu ana sa casualties a mota, za a tafi da su ambulance, za a tafi da su asibiti. Sai aka ce ta shiga, sai ta ce ba za ta shiga ba. Sai na Aljazeera ya tambaye ta me yasa ba ta shiga, sai ta ce nan da sauran nan da ya rage take so a harbo wani bom ya rusu a kan Saboda tana son ta yi shahada. To kaga wannan abubuwa ne da ya kamata mu duba su. Yaro ƙarami a sa so ɗaya ɗan sanda ya ce mishi, yanzu na bada labari, ɗan yaro ƙarami ya ce mishi, "Me yasa kuka fito?" Ya ce sun fito ne saboda ba Zakzaky ya ja bidiyo ya ce ku fito ba, shi ne ko yan yara da ku kuka fito, ya ce ku fito, shi ya tsaya a gida. Yaron sai ran shi ya ɓaci, sai ce, "Ai ba shi ya ce mu fito ba, mu kawai mu mun fito ne, kai ma ya kamata ka fito saboda Falasɗinawa ana zaluntar su." Sai ce, "To yanzu gobe za ku fito?" Ya ce, "Wallahi za mu fito, ko gobe ma sai mun fito mun ce free Palestine." Ya ce, "To za a kashe." Ce, "Kashe ma idan muna son mu mutu ne saboda abin da muke." Alhamdulillah, wannan yawon su a zukatan hatta 'yan ƙananan yara. To wannan ƙananan ƙananan abubuwan da muka lissafo su ne kamata a ce mun ɗauke su muna duba su, saboda in wani abu ya zo nan gaba aƙalla mu ga canji. Kada ya zama cewa wasu suna ganin bai kamata a mutu ba, bai kamata a yi kaza, bai kamata a yi kaza ba. Ya kamata mu ɗauka darasi da abin da ya faru a baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu, ya ci gaba da ba jagoran mu kariya, ya gaggauta kawo mana ƙarshen zalunci da azzaluman nan. Kuma waye wannan abin da Tinubu suka yi da Ribadu ya tabbatar mana da kowaye ya hau mulki zai mana. In kana tunanin ma da za a zaɓo wani ne a sa shi, don gaskiya last time da aka yi zaɓe har da shi ya haka, wasu na ganin ai yanzu ko lokacin zaɓen 2019 wasu na ganin mu zo ma mu zaɓi Atiku mana, tunda shi tunda ya ce ma bai kamata a kashe ruwa, abin da aka mana zalunci ne, in ya fito da in ya hau mulki sai hana. To ai Ribadu ma ya ce kwana kwana Ribadu ya yi magana akan hana aero prime minister ko ya yi maganganu irin wannan. To me yasa yanzu daga wata shi aka ce haka mana? Saboda ba su da iko da kansu. Zaluncin kafircin duniya ne ke da iko da su, kuma kafircin duniya yana son ya kawar da addini ne. Kuma a wannan yankin addinin nan shine wanzuwan Malam Zakzaky a fito a cikin mu, shine wanzuwan addini. To wajibi ne kare addini, da haka wajibi ne kare shi ko a wani irin hali. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu, ya amfani da jini nan mai sa ƙarshen rayuwar shahada ne, ya kuma gaggauta kawo mana ƙarshen zalunci da zalumai, ya ba su malam kariya ta musamman, ya ci gaggauta cika musu burin su na tabbatar addini da kawai da zalunci da tabbatar da adalci a doron.